Amma abin ya faru a wani ƙauye ne da ake kira Sauna. 'Yan bindiga suka shigo garin jiya, suka buɗe wa manoma wuta a gona, suka ringa bi suna kashe mutane. A take an tabbatar sun kashe mutane 24, wanda aka haɗa gawarsu aka yi musu jana'iza. Waɗanda suka ji munanan raunuka ba za su ƙirgu ba. Waɗanda wurin gudu suka faɗa wurin da ba za a gansu yanzu ba, Allah kaɗai ya san su. An kashe mutane, an sace mutane, an raunata mutane, amma abin da ake so sai kai shiru. Saboda me? Saboda wanda yake shugabanci, ko gwamna ne, ko shugaban ƙaramar hukuma ne, ko shugaban ƙasa, ai musulmi ne, ai sai kai shiru. Yanzu wannan adalci ne? Waɗannan mutanen da aka kashe, aka halaka su, da haƙƙinsu ne? Su me suka yi? Suna fa gona ne. Duk wanda kaga ya je gona ya duka zai aiki, wallahi ka san dole ne. Manomi in ya gawurta ya zama manomi, mutum na mai noma ne? Ai taraktoci ne za su je su yi aiki, ba a duka ana yi ba. To ana kashe mutane ba a magana, wai saboda waɗanda ke mulki musulmi ne, sai kai shiru. Wannan ba adalci ba ne. An sace yara a Ibadan, an ta gwagwarmaya sai da suka fito. Mu an sace mana yara fa yanzu kusan wata ɗaya kenan. Yaran da aka sace a garin ku, Malam Muhammadu, da kusa da garin ku Gwoza, za su je zana jarabawa WAEC. BBC ta yi hira da wata mata, ta ce wallahi ita bata san yara nawa aka sace ba, har yanzu ba a sako su ba. Ba wani mai magana a arewa. Maganar da aka yi duk an yi shiru. Yanzu an ban mawaƙa ne kawai, sai dai a ɗauko waƙar wannan, sai a yi wannan magana na surkulle. Wai mun koma ma mawaƙa ke juya al'amuran arewa. Ko shekaran jiya, wayewan garin jiya, an kashe yara da yawa gurin inda wasu mahara suka zo da bindiga suka yi ƙoƙarin sace yaran. Allah ya taimaka, jami'an tsaro na soja suna kusa, suka yi musayar wuta har suka kashe wasu ɗaliban a shekaran jiya. Amma baka jin magana, yau an yi shiru. Abin da ya dame mu, wa ka tsaye takara ne? Ashe wane ya bar ADC, ashe wane ya koma APC, ashe wane zai koma APC, ashe wane ya bar APC. Abin da ya dame mu kenan. Abin da muke ciki, halin da ake ciki a ƙasar, ba abin da ya damu mutanenmu. Na gani da idona, na kuma ji da kunne na, wani sanata daga jihar Kebbi, Adamu Aliero, a public hearing ne yake faɗa. Shekara 8 na gwamnatin Buhari ta ci bashin tiriliyon 80 da wani abu. Yanzu a shekara 3 na gwamnatin Bola Tinubu ta ci bashin tiriliyon 80 da wani abu. Akwai ma'aikatun da ba zero allocation aka ba su. Ya ce har yanzu a watan farko na 2026 ba a yi kasafin ba, a zartar da kasafin kuɗin 2025 ba. Aka ce za a yi, ba a yi ba har 2026 ta ƙare. Suka ba da wata 3 a yi, ba a yi ba. Suka kai September ba a yi ba, haka aka ƙare ba a yi ba. A yanzu ba a gama kasafin kuɗin 2025 ba, balle 2026, ballantana 2027. Kuma an ce a yanzu ana shirin na 2027 din. Wannan wani irin rashin adalci ne? Wai a ƙasar da ake wannan, in ka faɗa abu kai ne ma mai laifi. Muna kallo an lalata mana ƙasa ga baki ɗaya. Na ji Sanata Monguno yana magana akan wani ɗan jihar ku, Malam, yana magana akan irin wannan rashin aiwatar da kasafin kuɗin. Kuma kullum ciwo bashi ake. A wannan kuɗin da aka ciyo fiye da tiriliyan 170 ko da 80 wanda APC ta ciyo daga 2015 zuwa 2020 nawa ne yanzu, 26 da muke ciki. Da Allah gaya mu wani amfani ta mana. Menene wani abu na amfani da zaka ce yau jam'iyyar APC ta amfani mutanen Najeriya da shi? Dan Allah gaya mu. In akwai, a gaya mun. An ci gaba a arziki, ilimi an ci gaba, tsaro an ci gaba, lafiya an ci gaba? Babu wani abu da za a ce yau gwamnatin da take takama na musulmi da ake yi daga 2015 zuwa yau, shekara 11 kenan, babu wani abu da za a nuna a ce gashi an yi na amfanin al'umma.
Amma ba za a faɗa ba saboda ba musulmi ke mulki.